وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga da ke nan birnin Bauchi, inda muke karatun Alkur'ani da tafsirinsa. Yau wunin Asabat, daren Lahadi, 22 ga watan Rajab, shekara ta 1445 ta hijiran ma'aikin Allah, annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. 3 kenan ga watan 2 na shekara ta 2024 miladiya. Muna karatu a cikin Suratul Baqara. Yau da yardar Allah za mu tashi aya ta 172. Muna tare da Alaramma ƙanina Umar. Allah ya maka albarka, mu ji Ƙur'ani daga bakinka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
نعم.
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه.
نعم.
إن الله غفور رحيم.
Allah ya albarka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya waɗanda suka yi imani, ku ci daga daɗaɗan abubuwa na abin da muka azurta ku da shi, kuma ku yi godiya ga Allah idan shi kaɗai kuke bautawa. Innama harrama alaikumul maita, iyakacin abin da Allah ya haramta muku shine mushi, waddam, da jini, wa lahmal khinzir, da naman alade, wa ma uhilla bihi li ghairillah, da duk abin da aka ambaci sunan wani Allah wajen yanka shi. Faman itturra ghaira baghin wala ad, amma duk wanda ya matsu cikin lalura, ba wanda yake da nufin zalunci ko ƙetare iyaka ba, sai ya ci abin da aka hana, to wannan babu laifi a kansa. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah mai gafara ne kuma mai jin ƙai ne. Wannan aya kamar taukidi ne akan ayoyin baya. Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Allah a can ya kira mutane gaba ɗaya ya ce ku ci daga duk abin da yake bayan ƙasa, halal kuma mai daɗi. To a nan kuma sai Allah ya Wato takaita kiran, ba mutane gaba ɗaya ba, sai kira waɗanda suka yi imani, don Allah ya nuna muhimmancinsu. Idan Allah ya kira mutane gaba ɗaya, wasu za su amsa, wasu ba za su amsa ba. Amma duk mai imani, in an ce ya ayyuhal ladina amanu, zai amsa. Don haka ko kai kake sanarwa, za ka sanar da kowa, amma akwai na gida na kusa waɗanda za ka ba su sanarwa ta musamman. Don haka wannan shela ce ta musamman da ya kamata ta zama nuna wa mumini abin da zai faranta masa rai, cewa Allah yana ba shi inaya khassa, Allah yana ba shi kulawa ta musamman, Allah yana muhimmantar da al'amarinsa wajen ba da saƙo. Idan Allah ya ba da saƙo ga gama garin mutane, akwai kuma 'yan cikin gida waɗanda su ne waɗanda Allah ya ɗauke su a matsayin nasa, su nasa, shi ma nasu. Don haka bayan ya ce ya ayyuhan nasu kulu min, to da Allah ya ce ku ci a nan, ba wai yana nufi cin da ake yi da baki ba, bi ma'ana ku ci moriyar arzikin duniya, ku ci moriyar daɗaɗan abubuwa da Allah ya kore a bayan ƙasa, naku ne. Don haka sai ya haɗa tufafi ya shiga ciki, abin hawa ya shiga ciki, abincin ci ma ya shiga ciki, duk sauran abubuwa daɗaɗa da suke sa a more rayuwa, abinda mutanen zamani ke cewa ababen more rayuwa, to duk na muminai ne. Shine ma'anar ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga abubuwa masu daɗi da muka azurta ku da su. Shine ma'anar kulu. At-tayyibat sune abubuwa masu kyau. Mun fassara shi a baya, ko dai zama al-mustalazzat min manafi'id duniya, abubuwa masu daɗi na abin da za a ci ko a sha ko tufafi ko abin hawa ko wurin zama da sauransu. Waɗansu kuma suka ce at-tayyibat shine al-mubahat, abubuwan da aka halatta. Haka ya ku waɗanda suka yi imani, ku ci daga halal mai kyau. Haka duk abin da za ku ci, kar ku ci sai wanda ya halatta. Sai zama shine ma'anar inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Kaga at-tayyib a nan ba wai mai daɗi kaɗai yake nufi ba, al-mubah ko at-tahir. Ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga abubuwa masu daɗi ko masu kyau waɗanda muka azurta ku da shi. Dukkan abin da ka gani a bayan duniya nan arzikin Allah ne. Kuma da Allah ya ce ma razaqnakum, duk abin da ka gani a bayan ƙasa da ɗan adam ke amfana da shi, Allah ya tanadar da shi don ɗan adam ɗin tun kafin ɗan adam ɗin ya zo. Duk abincin da kake ci da duk sutura da kake amfani da ita, sinadarin da aka samar da shi ya riga ka zuwa duniya. Shi yasa Allah ce razaqnakum, arzikin ku ne. Shi yasa Allah ya cika arziki a duniya tun kafin ɗan adam ya shigo. Ba sai da Annabi Adamu ya shigo Allah ya fara sauko da abun arziki ba, a'a, tun kafin ya zo dama Allah ya daskare wannan ƙasar da arziki a kanta. Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha. Allah ya gama aje komi, ya sanya wa ƙasa fertility da za a yi noma, ya sa wa ƙasa natural minerals a ƙarƙashinta, ya sa abubuwa da ɗan adam zai iya buƙata ya haƙa, ya sa zinari da azurfa, ya sa komi, duk akwai su kafin ɗan adam ya zo. Wannan shi yasa Allah ce razaqnakum, mun azurta ku da shi. Ba wata ni'ima. Shi yasa Allah ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Wace ni'imar ne za ku karyata, ku ɗan adam da aljan? Menene kuke so da zan muku wanda ban muku ba? Menene kuke nema da za a ce Ubangiji yayi wa bawa wanda ni ban yi muku ba? Shi yasa ce kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan abubuwan da muka azarta ku da shi. Kuma duk abin da ka gani, Allah Maɗaukakin sarki ya sa shi rizqan lil ibadi, arziki ne don bayi su mora. Shi Allah baya buƙata, ma uridu minhum min rizqin, duk wannan arzikin ni bana buƙata, don kanku ne. Shi Allah shine Allahu Samad, shine wanda baya buƙata, baya nema. Ku ne masu buƙata, antumul fuqara'u ila Allah, kuna nema kuma an baku. Don haka ku yi bauta kadai kuma ku ci kyauta. Babu wanda Allah ya taɓa tambayar nawa ne hannun jarinsa kafin ya tura masa. Ba wanda Allah ya taɓa tambayar cewa wane ya cancanci a bashi saboda su ne suka yi ni, wane bai yi ni ba. Allah in ya tashi rabawa, kowa ya ci, ya ayyuhan nasu da kuma ya ayyuhan ladina amanu. To shine ma'anan mimma ma razaqnakum. Ka dubi yadda Allah yake saukar da ruwan sama.
Kuma a yi laifi a tsakanin ruwan saman da zuwan wani ruwan saman kuma baɗi Allah ba zai sa Allah ya fasa ba. Wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan fa ambatna bihi jannatin wa habbal hasid wan nakhla basiqatin laha tal'un nadid rizqan lil ibad. Arziki ne don bayi su ci moriya. Alladhi ja'ala lakumul arda firashan was samaa bina'an wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati. Don me? Rizqan lakum, don ku ci arziki. To shine ma'anan da Allah madaukakin sarki ya ce wannan mimma razaqnakum, abinda muka azurta ku da shi. Shi yasa malamai suke cewa duk abin da ka gani a duniya arzikinka ne ka ci, kuma duk abin da ka gani a duniya ka ɗiba, in banda abu uku kaɗai. Ko me ka gani a duniya ka ɗauka kawai, kamar yadda ran da Annabi Adamu ya shigo, ai komai ya ɗiba nasa ne. To kai ma duk abin da ka gani a duniya ka ɗiba naka ne. Abu na farko, kar ka ɗauki haram. Duk abin da Allah ya ce haram ne wannan, za mu zo mu ji a ayar gaba menene haram. Kar ka taɓa wannan, haram ne. Abu na biyu shine kar ka taɓa kayan wani. In wani ya riga ka, ya riga ka zuwa, bayan Annabi Adam ya zo sai wani, sai wani, sai wani ma ya riga ka. Inda kai ne na biyun zuwa, da bayan Annabi Adam ya kwashi nashi sai kai. Yanzu an samu wasu sun zo, duk wanda ya riga ka kuma ya zama ya yi occupying nan, ko da kuɗinsa, ko da ƙarfinsa, ko da guminsa, ko da hikimarsa, ko da duk abubuwan da suke ake ce musu asbabul kasb, hanyoyin samu. Wani ya riga ka samu, to ya ka je ka nemi wani. Amma akwai arziki a wurin Allah a cikin wannan duniyar a cike. In ka ga wani ya yi occupying wani wuri, je ka nan gaba akwai inda yake shi kuma vacant ne, ka je ka ɗibi naka kai ma. Shi yasa Allah bai kuntata wa ɗan adam ba. Inda ɗan adam yake tsaye da inda sauran arziki yake da yawa, inda ɗan adam bai je ba ya fi yawa sama da inda ɗan adam ya je. Har Allah ya naɗe ƙasar nan ba za mu cika ta ba wallahi. Shi yasa Allah ya ce ya ibadiyal ladina amanu inna ardi wasi'a, ƙasata tana da yawa fa. Allah bai yi ƙasa ta zama wai saboda population yayi yawa za a cike kaza. Har yau ba a cike ƙasa ba, kuma wallahi Allah ba zai bari a cike ƙasa ba, saboda ɗan adam ba zai yawan da zai cika ƙasa ba. Kuma har yanzu a ƙasar nan akwai inda ɗan adam bai taɓa takawa ba. Shi yasa Allah ce wa ka ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha muridun. Akwai wurare a sama da wurare a ƙasa ana ta wucewa ba a ma san akwai wani abu a nan ba, amma Allah ya tara abin da ya tara a wurin. Wanda Allah ya nufa zai je ya gani, sai ya je ya gani. In Allah ya nufa a ci arzikin sai a ci, amma akwai abin da har a mutu ba za a cinye ba, za a bar shi a wurin. Shi yasa Allah ce inna nahnu narithul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un. Mu za mu gaji ƙasa, wannan arzikin dai ba za ku cinye ba. Kuna ta faɗa akai, kuna ta rigima, wallahi yafi ƙarfin yawan ku. Shi yasa Allah ya ce rizq ma razaqnakum, mun azarta ku. Allah bai talauta duniya ba. In kaga talauci a wata ƙasa ko a wani gari ko a wani gida, to sababi ne ya jawo talaucin, ba Allah maɗaukakin sarki ba, don shi a ƙaddararsa ya gama ƙaddara arziki a duniya. To sai ɗan adam shi da kansa shi zai sa wane ya talauce, shi zai sa wane ya rasa, shi zai sa. Shi yasa Allah ce ba'suhum bainahum, rigima tsakanin ku ku. In kaga an samu talauci, ku kuka jawo, amma asalin ƙasa da arzikinta take kafin ka zo. Duk ƙasar da kaga tana talauci, wallahi ba laifin Allah bane. Allah bai taɓa laifi wa kowa ba, kuma har a gama Allah ba zai taɓa laifi wa kowa ba. Ba abin da Allah bai tanadar ba. Yanzu sai in tambaye ka, duk kayan arzikin da ka gani ana ci a ƙasar ku, in babu a gidanku, daga ina yake zuwa? Na ce yana nan a nan ɗin ne ake ɗibawa a ce yana ta circulating. Kai dai bai zo kanka bane, don haka waye hana ka? Ku ga waye hana ka? Allah? A ɗan uwanka mutane su suka hana ka. Sai ka bincika wanda ya hana ka. In kaga an fi ƙarfin ka, ka je wani wurin ka je nema ko za ka samu. Shi yasa Allah ce inna ardi wasi'a, ƙasa ta tana da yawa. In nan an hana ka, ka je wani wuri. In wannan sana'ar ta ki kullewa, je ka gwada wata. Sana'o'i suna da yawan da ɗan adam ba zai iya kure su ba. Kuma hanyoyin samun arziki a wurin Allah da yin kuɗi, har yanzu ɗan adam bai kure su ba wallahi. Kana ta jin mamaki sai ga wani ya bullo ta can, a ce yayi kuɗi da abu kaza, ashe abu kaza ma ana iya kuɗi ƙwarai da gaske. Ka gwada, ta yiwu akwai rabonka a ciki. Shi yasa Allah ce razaqnakum, mun gama azurta ku. Kuma Allah bai ce kulu min tayyibati ma narzuqukum bihi ba, ku ci daga arzikin da zamu ba ku. A'a, arzikin yana nan, Allah ya tanadar. Duk wanda kaga bai samu ba, bai je ya nema ba ne.
In ka ga ya nema bai samu ba, bai bi ta hanyar da ake nema ba ne da ya je neman. In ka ga ya nema kuma ya bi hanyar da ake nema, to ya yi wani abu ne cikin almawani da suke iya sa ka bi hanyar kuma ka nema, amma sai ka ɓata rawanka da tsalle, sai aka ce ba za a baka ba saboda laifin da ka yi, sai a ce ka jira tukunna sai ka ɗan wahala. Wannan shine ma'anan wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk wanda kaga bai ci moriyan arzikin Allah ba, ɗayan ukun nan ne: ko bai nema ba, ko ya nema ta mummunan hanya, ko kuma ya nema ta kyakkyawar hanya amma ya yi wani abun da ya sa sai aka ce bari a tare maka, wahila bainahum wa baina ma yashtahun. Ina ce kaza kake so, shi yasa sai ka yi kaza, to tunda kai mummunan abu an hana ka, ba za ka samu ba. Kuma cikan arziki a wurin Allah da cikan mulkinsa suke tafiya tare. Akwai arziki amma fa akwai mulki. Ba wai don akwai arziki kuma sai ya bari kowa ya kwasa yanda ya ga dama ba, a'a, za a kwasa ne yanda shi mai abun ya ga dama. Wannan shine inda suke tafiya tare da arziki tare da mulki. Don in arziki ya tafi ba isa ba mulki. Duk mai arziki yana neman mulki, duk mai mulki yana neman arziki, don tare suke tafiya. Shi kuma Allah sai ya haɗa duka biyun ya riƙe a hannunsa. Arziki a hannunsa yake, ya basutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Mulki kuma qulillahumma malikal mulki tu'til mulka, duk abin da ya tasha'u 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 ne. In ya ga dama kai arziki, in ya ga dama kana ji kana gani ana arziki, wallahi ba rabonka a ciki. In ya ga dama kai mulki, in ya ga dama sai dai ya cusa maka son mulki kuma ba za ka yi ba. In Allah ya ga dama ya haɗa maka duka biyu. Shi yasa Allah ya ce arziki fabtagu indallahi arrizqa, ku nemi arziki a wurin Allah kuma ku nemi mulki a wurin Allah. Duk abin da kake nema akwai shi a wurin Allah, kar ka nema a wurin wani. Shi yasa ya ce mimma razaqnakum washkuru lillah, kuma ku gode wa Allah. In kuntum iyyahu ta'budun, in dai ga Allah ne kuke bauta shi kadai, to ku gode masa. Duk wata ni'ima da ka gani a duniya, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk ni'imar da ka gani a duniyan nan, wani ya samu, ko kai ka samu, ko duka kun samu, ko kai ka samu shi ya rasa, ko shi ya samu kai ka rasa, ko dukan ku kun rasa, ni'imar tana nan a wurin Allah ne, a wurinsa kaɗai za a nema. Kuma duk yadda aka nema a wurin wani ba za a samu ba, don an bar inda ni'imar take. Shi yasa Allah ya ce ku gode masa shi. Abun mamaki ne ga ɗan adam ya nema a wurin mai shi, mai shi ya bashi, kuma ya rinka farin ciki da fara'a da wani. Shi sa Allah ce in dai ku masu bauta ne na gaske, ya za ku nemi rizqan ko mimma razaqnakum, ni na bayar kuma na sa da kasonka a ciki ka samu, kuma ka zo ka gode wa wani. Shi yasa Allah ce in kuntum iyyahu ta'budun, in dai kun kasance shi kaɗai za ku bauta wa, to shi za ku gode. Allah yana so a gode masa, shine washkuruli wala takfurun, ku gode mun kar ku mun butulci. Kar ya zama arzikin da na tara nawa ne, sai na ce na baku, wani ya taɓa sai kai ka zo ka samu, ka tafi, wani ma ya zo ya samu ya tafi. Arziki yana ta circulating a tsakaninku, amma kai kuma ku zo kuma ku gode wa wani ba ni ba. Ai ɗan adam yayi ƙarshen butulci kenan wa Allah. To abin mamaki ne ga ɗan adam, ƙasashen da suka fi kowa arziki ko mutanen da suka fi kowa arziki su suka fi kuma ƙarancin godiya wa Allah. Kaga halin ɗan adam kenan. Wa idza an'amna 'alal insani a'rada wa na'a bi janibihi. Ɗan adam kenan. Idan aka bashi sai ce inna ma utituhu ala ilmin indi, ai fasaha nake da shi. Bari ka ji yadda ake ai kuɗi, kai kaza, sai ka ga mutane wai economist ne, sai ce ai in an yi kaza, inda za ka yi kaza, ga yanda za ka yi successful business. Ya manta da ubangijin da bayan ka gama tana da komi sai ya ɗiga albarkarsa a ciki kafin a samu. Duk ƙoƙarinka a duniya, wallahi akwai wanda ya fi ka ƙoƙari, amma Allah bai rubuta da sunansa ba. Kuma duk mutumin da ya zama successful businessman, ya zama babban mai kuɗi, za ka samu ba wahalarsa ba ce, wahalar wasu ne. Inda wahala ce take kawowa, wallahi da ba shi ya kuɗin ba. Leburan gidanka ya fi ka wahala, direban motarka ya fi ka wahala, mai gadin gidanka ya fi ka wahala, amma duk yana yi wa kai ne. Allah ya rubuta sunanka ya ce kai ka yi ta ci, shi kuma yana kallo, shi ya fi ka wahala akan dukiyar, kai kuma ka fi shi mora.
Sai ka gane asalin arzikin akwai mai shi wallahi. Shi yasa Allah ya ce rizqan lakum, ko kuma ya ce razaqnakum, muka azurta ku. Don haka ku gode wa Allah. Washkuru lillah. Shi ashukur yana ta'addi da kansa, yana ya ta'adda bi nafsihi wa ya ta'adda bil harf. Ko ka ce washkurullaha, ko ka ce washkuru lillahi, duk ɗaya ne. Da haka da ya ce washkuru lil, ku yi godiya ga Allah. In kuntum iyyahu ta'budun, in dai ga Allah kuke bauta. Ashukur shine nuna wa Allah an gode da abin da yayi. To shi ko Allah ana nuna masa an gode ne da abubuwa guda uku: da zuciyarka, da harshenka, da gaɓoɓinka. A cikin zuciyarka itirafi da cewa daga gare shi yake shine godiyar farko. Duk abin da kaga ka samu, ka fara tuna Allah, kar ka tuna wani. Duk wanda kaga ya baka, an sa shi ne. Wa ya sa shi? Allah. Idan Allah ya toshe ya ce kar a baka, to wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. In Allah ya rufe ya ce kar a bawa ne, ba wai yayi magana da sauti ba ne aka ji, wallahi ba wanda ya isa ya bashi. In ya tura ma zai yi felin, ba zai je ba, ba zai je gare shi ba, saboda Allah bai sa da kasonsa ba. Don haka shi ya kamata ka fara godewa. Sannan ana godewa Allah kuma da harshe, sai ka faɗa kuma kowa ya ji. Shine ma'anar wa amma bi ni'mati rabbika, ka gaya wa mutane cewa ka gode. Kuma ya ce bi ni'mati rabbika, ka gaya musu ka gode wa Allah. Kuskure ne Allah ya baka mulki ka jama'a na gode muku da kuka zaɓe ni. A'a, na gode wa Allah, sannan kuma sai ka gode wa mutane. Wani ya baka jari, ya gina ka, wani yana da gina mutane, eh, zaka gode masa, amma sai ka gode wa wanda ya sa ya gina ka. Akwai wani fauka arshihil majidi bi zatihi, wanda in ya ce ka yi sai ka yi, ko da wancan da ya makan nan baya so, kuma shi ya sa shi ya yi, wanda inda bai yi maka ba wallahi ba zai iya bacci ba, dole sa sai ya maka. Za ka sa shi aka yi, sai ka gode wa wanda ya sa shi, sannan sai ka gode masa. Kowane mutumin da ya maka alheri yana da haƙƙi ka gode masa, amma haƙƙin gode masa yana bin haƙƙin gode wa Allah ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bai gode wa mutane ba baya gode wa Allah. Wani ya baka appointment, wani ya baka admission, wani ya baka aure, wani ya baka kuɗi, wani ya baka jari, wani ya maka kaza, wani ya koya maka sana'a, gode masa, saboda rashin gode masa rashin gode wa Allah ne. Amma Allah zaka fara godewa kafin wa? Kafin sai ka gode mishi. An fahimta ko? Sannan kuma na uku shine gode wa Allah da gaba. In kana ta ce alhamdulillah, kana ta faɗa a zuciyarka, amma Allah ce to kai sallah kuma ka ƙi, kai azumi kuma ka ƙi, ka gode wa Allah? A'a, wannan kana faɗa ne. Shi yasa Allah ya ce inna a'tainakal kautsar, kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mun maka kyauta mai yawa fa, mun maka alheri, mun yawaita alheri a kanka. Don haka don ka nuna ka gode, fa salli, tashi kai sallah. Ashe ba ka faɗa a baki ba ne. Wanhar, ka yi yanka, in an yanka ana iya cinye raƙumi ne, ka yi yanka kuma ka raba wa mutane ne. So ma'anar yadda zaka nuna ka gode wa Allah shine kai ka ci, ka yi ibada da Allah, ka nuna ya Allah, ka nuna masa ka gode, sannan ka san ma wasu. Shine ma'anar inna a'tayna kal kautsar, mun baka kai, kaga kai zaka fara ci kenan tunda kai aka bayar. Fa salli, tashi kai ibada, wanhar, kuma kai yanka, sai ka raba wa mutane su ma su ci, sai su san lalle ka gode wa Allah. Alamar godiya ga Allah shine a aiki, ta hanyar ka bauta wa Allah ka kuma yi alheri ga mutane. Waɗannan su ne masu godiya. Duk wanda bai yi wannan ba to bai gode wa Allah ba haƙƙa shukur. Shi sa Allah ce washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Sai Allah ce inna ma harrama alaikumul maita, iyakacin abin da Allah ya haramta muku shine waɗannan abubuwa da za a zana. Allah ya haramta muku cin mushe, almaita shine ma mata min alhayawanati hatfa anfihi biduni zakatin shar'iyya, duk abin da ya mutu da kansa ba tare da an yi masa yanka irin yankan shari'a ba, maita ne. Da kuma ma ya'khudhu hukumar maita, duk wanda aka yanka shi, shi ma in ba a yanka ta shari'a ba, shi ma maita ne, ya zama mushe. An fahimta? Waddam, da kuma jini. Duk dabbar da wato ta zama ta mutu da kanta, mushe ne. Duk dabbar da aka yanka ta wadda ya halatta a ci, kuma ba irin yankan shari'a ba, ko ba ambaci sunan Allah ba, ita ma mushe ne. Duk dabbar da aka haramta ci, ko da an yi mata yanka na bismillahi Allahu akbar, ita ma mushe ne. Wannan shine ma'anan almaita. An fahimta ko? Waddam, da jini. Jinin da Allah yake nufi a nan wato mutlak ne, amma muqayyad da ayar au daman masfuhan da Allah ya ce jini amma mai kwarara, ba jinin da yake jikin nama ba wanda bayan an yanka, duk yanda kai dama nama baka raba shi da jini ai, to banda wannan jinin da yake kwarara idan an yanka ko in an huda, wanda yake zuba ya tsirtun nan, to wannan shine wanda in aka tara to haramun ne. Amma wanda yake makale a jikin naman bayan an riga an yanka, shi baya cikin waddaman da ake magana a nan. An fahimta? Wa lahmal khinzir, da naman alade. Kowa san alade ai ko? Allah ya haramta namansa. Wa ma uhilla bihi li ghairillah, da duk abin da aka kururuta sunan wani ba Allah ba wajen yanka shi. Uhilla shine al-ihlal, al-ihlal kuma shine raf'u sauti bi dhikri shay. Aka zo magana a faɗa da ƙarfi shine al-ihlal. To su da mushrikai sun zo yanka sai sun yi magana da ƙarfi, billata wal Uzza, sai su yanka. To shine Allah yake cewa wannan wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi wa innahu lafisq. To sai Allah ya ce in za ku yi ku ambaci sunan Allah, ba wai ana nufi kai yanzu in ka zo yin yanka sai ka faɗa da ƙarfi ka ce bismillah Allahu akbar ba, a'a, ko da a asirce ka faɗa babu laifi, amma dai ana faɗa ne a ji in ka zo yin yanka. Shi yasa Allah ce duk abin da aka kira sunan wani lokacin da za a yanka ba Allah ba, ko wane ne shi, to ya zama mushi. Inda za ka zo yanka ka ce Muhammadun Rasulullah sai ka yanka, to wannan ya zama wato ma uhilla bihi li ghairillah. Ba ƙarshen ta ba kenan an ce Muhammadu Rasulullah, gashi ga la ilaha illallah, amma Allah ya ce wa ma uhilla bihi li ghairi Allah, bai ce rasulihi ba. Don haka in ka yanka da sunan wani, kowane ne, yankan bai yi ba, kuma an ci mushe in aka ci. An fahimta? Ballantana kuma a ce za a ambaci sunan wani. Kirista zai yanka ya ambaci sunan Annabi Isa, wani dan wani addini ya ambaci sunan wani. Kai, da Imamu Shaukani a cikin Fathul Qadir ya ce ko mutanen nan masu aƙidoji a yanzu waɗanda suke da aƙidojin jin cewa wane waliyi ne a cikin kabari kaza, ya ce sai je jikin kabarinsa sai ya yanka don kabarin ko don na cikin kabarin, ya ce shi ma mushe ne, kuma in ka ci ka ci abin da aka yanka wa gunki. Ku duba cikin tafsirin Shaukani za ku gani. An fahimta? Ko da shi ɗin ba gunkin ba ne, idan dai kai kai niyya ka mai da shi haka, to ya zama irin yadda masu bautar gunki suke wa gumaka. Haka in aka yanka ya zama mushe, ba za a ci ba. Shine ma uhilla bihi li ghairillah. Faman itturra ghaira baghin wala ad, duk wanda ya matsu ya shiga cikin takuri na lalura, amma ba kowane mai lalura ba, ghaira baghin ay ghaira zalimin li nafsihi wala li ghairihi fi tanawuli al-muharram, wanda bai yi zalunci ba. Ma'anan zalunci shine wato an ya tanawala al-muharram ala ghairi darura, bai kai lalura ba kuma ya ci haram. Ina fata an fahimta. Shine ghaira baghin, duk wanda ya ci haram amma dalilin da yasa ya ci haram ɗin bai kai lalura ba. Wala adin shine man tajawaza hadda darurati fi tanawul, dalilin da zai sa a ci haram ɗin ya kai, akwai lalura, amma da ya zo ci sai ya ci sama da iya buƙatar lalura, shine wala adin. An fahimta?
Idan lalura ta zo, to ka tsaya ka duba, shin wannan lalura ta kai lalura kafin ka ci haram? Eh, ta kai. To sai zama an ɗauki haramcin a kanka a yanzu. Kana zuwa idan ka ci iya buƙatar laluran ta ƙare, to sai hukuncin ya dawo inda yake. Kana ci gaba da ci bayan lalura ta ƙare, wala adin, fala ithma alaihi. Irin waɗannan su ne kaɗai waɗanda ba laifi a kansu. Duk wanda ya ci abin bai kai lalura ba, ko ya fara ci sai ya ji da daɗi sai ya ci gaba da ci bayan laluran ta ƙare, to shi kuma ya zama alaihi ithm, shi wannan akwai laifi a kansa kenan. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah mai gafara ne mai jin kai. An fahimta? Waɗannan ayoyi suna da fa'idoji. Fa'ida ta farko, ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Ya waɗanda suka yi imani, ku ci daga daɗaɗan abubuwa da muka azurta ku. Kamar da muka faɗa a cikin ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, malamai suka ce umarni Allah yake yi, don haka cin abu mai kyau, mai tsafta kuma na halal wajibi ne, tunda umarni Allah ya ana. Idan kana da daman da zaka ci mai tsafta sai ka ci ƙazanta, ka yi haram. Idan kana daman da zaka ci abinci lafiyayye sai ka ci abincin da zai iya cutar da kai, haramun ne. An fahimta? Idan kana da daman da zaka ci halal sai ka ci haram, haramun. Wani abubuwan guda uku dole ka yi la'akari da su. Yaya kyan abincin yake, shine ma'anan daɗinsa da amfaninsa ga jikinka. An fahimta? Abu na biyu shine yaya lafiyar abincin yake, shin abinci ne da zai cutar ko abincin da yake da lafiya ne? Sannan sai kuma abu na uku, yaya halaccinsa yake. Waɗannan sharuɗa dole ka yi la'akari da su lokacin da ka zo cin komi na arzikin Allah. Matakin farko shine cin tayyibat, bi ma'ana almustalazzat, abin da kake so, ma tatibu bihi anfusukum, abin nan ka ci zaka ji daɗi. Duk wanda yake da halin ya ci mai daɗi, to bai halatta bai ci ƙasa da haka da shi da iyalansa, saboda Allah ya ce kulu min tayyibati ma razaqnakum. Kuma Allah bai halatta ka ciyar da iyalanka da ƙasa da samunka ba, kamar yadda Allah bai kunta, bai dora maka wahala da zaka nemo abin da baka da shi ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma kana da shi ka ci ƙasa da iya samunka, to Allah baya son haka, alama ce ta rashin godiya. Sannan abu na biyu shine idan zaka ci, ka ci mai amfani. Akwai wanda abincin mai kyau ne amma bai da wani amfani. Akwai tsada amma ba wani amfani ba ne ga lafiyarka. A'a, ka yi la'akari ga amfaninsa ga lafiyarka, amfaninsa ga lafiyar iyalinka. An gane ko? Duk abincin da komin zamansa mai daɗi idan zai cutar, to haramun ne cinsa. Shi yasa idan aka hana mutum a babin kiwon lafiyarsa, aka ce kar ka sha zaƙi, to haramun ne shan zaƙi fa a wurin Allah ma, saboda in ya sha zaƙi zai cutu, to kar ya sha, haramun ne. Gashi kuma yana cikin tayyibati ma razaqnakum, amma haka zai haƙura yana jera gari. Kar ka ci nama, kar ka sha siga, kar ka sha zuma, kar ka sha mai, sai me? Ka ci yakuwa, ka ci zogale. Haka za ka haƙura kai ta ci yakuwa da zogale. Abinda duk aka ce maka haka za ka tsaya a wurin. Shi yasa a irin wannan abun ba a kiran malami a tambaya, ga ta malam, ga wani likita ya ce wa kada sake shan siga. A ce a kai ko annabi yana shan zaki. A ba haka ba ne, ba malam za a tambaya ba a nan. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Wane ne ahlu dhikri a nan? Shine likita. To haka malam sai dai shiru, shi ma da kansa, shi ma nasa rana yana zuwa. Ina fata an fahimta. Mataki na biyu shine zama abun mai amfani ne a jikinka, mara cutarwa. Mataki na uku shine zama abun halal ne. Kar ka yarda haram ya shiga cikin wannan bakin. Wannan bakin da kaga Allah ya tsaga, ka same shi a tsage, baka san ranar da Allah ya tsaga ba. Ubangijin nan da kake gani, wallahi bai taɓa mantawa da kai ba. Ba sai ka nemi abun da ya hana a cikin duniyarsa da arzikinsa kafin ka ciyar da wannan bakin ba. Wannan bakin naka Allah ya tsaga shi kuma ya san da shi. Shi yasa tun kafin ka zo duniya Allah ya tanadar da abincin da zaka ci Tun kafin ka zo. Ya sa mala'iku ya ce, "Ku rubuta mun budget ɗin abin da wane zai ci daga ranar da za a haife shi zuwa ran da zai mutu." Sai ya sa suka rubuta. Duk baka nan aka yi wannan. Suka gama rubuta abin da zaka ci har zuwa ranar da zaka mutu. Wallahi daidai da drip ɗin da za a ɗura maka ya shiga jikinka, inda zai maka amfani, duk an rubuta. Suka gama, sai aka ajiye record ɗin. Sai Allah ya ce, "To, a fara providing tun kafin ya je. A tura madara a hantsan mahaifiyarsa tun kafin ta haife shi." Kuma shi kaɗai ne, amma a sa masa famfo biyu. Wannan ubangijin da ya maka wannan, sai yau ka yi shekara 10, ka yi shekara 20, ka yi 30, yana ta maka wannan ciyarwa, sai yau sai ka ce ya gaza, don haka bari ka ɗebo abin da ya hana. Haba, haba ɗan adam. Wani irin kwaɗayi da mayata ne zai sa ka ɗauka cewa sai ka ci haram kafin wannan bakin ya maka daɗi? Daɗi da zai sa mutum ya damu da cewa ya ci shi na haram. In dai ɗan adam yana da lissafi, wallahi bai kamata ya ci abincin haram ba. Iya harshe ne da cikin baki wanda yake nuna taste ɗin shine iyakansa. Yana shiga ciki fa ka daina jin daɗin. Yanzu akan wannan nan da zaka gama ka tura, ka daina jin daɗin, sai ka je ka ci abin da zai sa a ƙona gangan jikin da ya ginu da wannan abin. Ka ci ta baki kuma ya fita ta duburarka. An zo an kama duk jikin, an je an sa a cikin wuta, ba bakin kaɗai aka ƙona ba. Yanzu don Allah baka yi wa kanka asara ba? Kuma tun daga lokacin da mutum ya fara jin cewa abin da Allah ya tanadar masa ya gaza, don haka bari ya fara ɗebo abin da Allah ya hana. Kai ne fa ka ɗauki mutum aiki, ka kwatanta, sai kana biyansa, kana bashi abuwa, kana masa supplying yanda ka ga dama. Ɗanka ne ko matarka ce ko wani da yake ƙarƙashin ka, sai ka ajiye wani abu kuma a store ko a warehouse, sai rinka ɗibawa shi kuma, wai baka sani ba. Sai je ran da ka gano, dan Allah, na kusa da kai yana ha'intar ka, ya kake ji? Balle ubangijin da yana kallon ka, kuma ga wani store can ya ajiye maka, kai kuma ka ce bai yi ba, bari ka riƙa ɗibawa daga tanan wanda ya ce na ajiye don wasu ne. Sai kana jin hasada cewa me yasa ya ba wasu, kai ma bari ka ɗiba. Ɗan adam me yasa ba zai hankali ba ne? Kuma ka fara ci tun kafin a je kiyama Allah ya ce ba ruwana da kai. Wannan ya fi komi musiba akan cin haram. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abu Hurairah a cikin Sahih Muslim. Ya ce Allah ya umarci muminai irin yadda ya umarci manzanni. Umarnin iri ɗaya ne, ku manzanni ku ci mai kyau, ku ci halal. Kuma mutane mabiyan annabawa ku ci mai kyau, ku ci halal. Sai ce kuma Allah mai tsarki ne, baya karɓan abin da bai da tsarki. Kar ka zo masa da gangan jiki mara tsarki wanda ya ginu da abin da yake na haram. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ga wani can yana tafiya, gashi fitu-fitu, abin tausayi, amma Allah baya jin tausayinsa. Ya ce gashi da ƙoƙarin kiran sunan Allah, ya Rabbi, ya Rabbi, kullum Allah, Allah, Allah. Ya fi kowa so a yi addu'a, shi ya addu'a, ce amun addu'a, a je wuri amun, kuma yana ta cin haram. Ya ce yana ta roƙon Allah kuma mat'amuhu haram, yana cin haram, mashrabuhu haram, yana shan haram, malbasuhu haram, yana sa tufafin haram, wa ghudhiya bil haram, kuma da haram ma aka shayar da shi. Don haka duk gangan jikin nan haram take ce. Fa anna yustajabu lidhalik? Ta yaya kake ji zan karɓi addu'ar wannan? Ta yaya Allah zai karɓi addu'arsa? Don haka in kana so, kar ka gwada wa Allah wayo cewa bari ka ɗebi ta nan, ka ɗebi ta nan, ka haɗa, ka kakkaruma, ka yi wane. Ina yawan faɗa wa mutane cewa duk abin da ka ɗiba na haram yana daga cikin abin da Allah ya rubuta dama za ka samu. Kai ne kawai saboda rashin hankali da mayata da haɗama sai ka ce bari ka ɗebo ta inda ga inda ya ajiye maka nan zan miƙo maka, sai ka ce bari in ɗebo da kaina. Da ka ɗebo ka ajiye, shi ubangijin nan da ka gani, wallahi ba wanda ya isa ya fita a mulkinsa. Idan da za ka je ka ɗebo abu ka ƙara cikin abin da da ba a rubuta ba, to ka fita a mulkin Allah kenan. Ai yayi budget, ka zo ka wargaza masa budget. Allah ba a masa ka ai. Duk abin da ka ɗebo nan dama ya rubuta za ka samu ba. Sai ce ka jira zan baka ta nan, kai kuma ka ce ba zan jira ba, ka ɗebo ta nan. Akwai wawa irin mutum irin wannan? Duk wanda kaga ya samu kuɗin haram ta hanyar sata ko ta hanyar damfara ko ta hanyar cuwa-cuwa Ko ta hanyar kuɗin waɗansu ya danne, ko ta hanyar ƙara waɗansu abubuwa, a ƙara mu mu samu wani abu, mu mu ci mana. Duk irin waɗannan abubuwa, an kawo abu kaza za a raba ma waɗansu, ya ɗebi nan, a ɗebi nan, ku rarrage haka sai mu mu samu. In ba ka ba, ta ina mu za mu fita? An kawo wani abu za a iya bugawa nan, ni ma ka fitar da ni fa, kuma a tuna da mu. Duk irin wannan an gama, ya tattara su, Allah ya rubuta ba dama zai samu. Ina rantse muku da wanda raina yake hannunsa, wallahi ba mutumin da ya taba kashe kuɗin da ba nasa ba. Amma a nan da za a ɗebo, ya jira Allah ya miko masa, shi kuma sai ce bari ya ɗebo ta nan. Shi yasa sai Allah ce, ashe kana da gaggawa, to ku riƙe nan ɗin, ya ci gaba da cin can ɗin. Qul tamatta bi kufrika qalilan innaka min ashabin nar. Ci gaba da ci. Don Allah jama'a mu yi hankali, ubangiji mu bai gaza ba da har zai sa nasa ya ƙare har mu fara neman wanda bai ajiye ya ce namu ba. Duk wanda ya gane girman Allah, wallahi Allah ba zai ce abu kaza ba ka son ka ba ne kuma ka ɗauka. Amma mutum kaga yana ta faɗa ɗansa, in an zo ana rabiyan abu, kaga yana kallo ne ya ce ka cika haɗama, ai gado yayi. Ko a ba ƙaninsa abu ya je ƙwace, ka ji haushi ka dake shi. Irin yadda kuke gani ƴaƴan ku suna irin wannan, kuna jin haushin nan, ya kake kwatanta ubangijinka yake ji? Allah zai ce yanzu ban maka ba ne? Yanzu yau da ka zo ka samu dama ka ce za ka yi haka, jiya baka nan ne, jiya ka samu ne, jiya baka samu ba kuma kana nan. Yau gashi ka zo yau, baka san yadda aka yi na kawo ka yau ba, amma ka ce na ce banda kaza, ka ce har da shi. Don Allah jama'a mu yi hankali da haram. Duk abin da ka san ba halal ba ne, karkaci. Kuma in ka go suna ci, ka bar su su ci. Tayu suna da amsan da za su faɗa, kai kana da amsa ne? Baka san yadda za a yi ba. In aka je ranar lahira, ba layin su zaka bi ba, ba layin ka za su bi ba. Wala tusaluna amma kanu ya'malun. To aka kar ka yi la'akari da wai ana yi business as usual, ai an saba ne, duk garin ya ɓaci, to shikenan, don duk gari ya ɓaci kai sai ka ɓaci. Yanzu in duk gari suna kafirci, kai ma sai ka yi. Inna ardi wasi'atun fa iya, in gari ya ɓaci ka koma wani garin. Allah ka tsare mu. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce inna ma harrama alaikumul maita. Iyaka abin da Allah ya haramta muku ba su da yawa. Na halal din shi yafi yawa. Kulu min tayyibati ma razaqnakum. Ka dubi wata hikima ta ubangiji, sai bai faɗi meye da meye ba abin da za ku ci. Duk abu mai daɗi kawai ku ci. Amma da ya zo faɗan haram sai ce inna ma, iyaka haram din nawa ne ka ɗan adam? In dai abin da za ku ci a baki ne. Allah ya haramta muku cin mushe, ya haramta muku cin jini, ya haramta muku cin alade, ya haramta muku cin abin da aka yanka ba da sunan Allah ba. Dukkan su zaka iya ƙirga su, duk abubuwa na haram a kirge suke, abubuwa na halal su ne ba za ka iya ƙirga adadin su ba. Allah ya gama yi wa ɗan adam wallahi. Duk ɗan adam ɗin duniya za a iya sa alƙalami a ƙirga su a ce su kaza ne. Amma ba za ka iya ƙirga abubuwan halal ɗin da Allah ya ajiye musu ba kuma. Wallahi ba za ka iya ba. Shine wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Allah ce ko kun ce za ku ƙirga ba za ku iya lissafawa ba. Arzikin Allah ya fi ku yawa. Abubuwan haram kuma fa su ne iya waɗannan. Sai abubuwan da suka tabbata a wasu ayoyin ko a wasu hadisan. In ka haɗa su duka su nawa ne? Mu kiyaye jama'a. Allah ya kiyaye mu. Inna ma harrama alaikumul maita, Allah ya haramta muku cin mushe. Mushe kowane iri ne ya haramta. Kuma bayan kasancewansa haram ne, najasa ne. Kamar yadda muka karanta a cikin karatuttukan fiqihu, ba za mu faɗaɗa a cikin babin fiqihu ba. Waddam, da jini, Allah ya haramta cin jini, kuma jini ma najasa ne bisa ga zance mafi rinjaye daga cikin zantukan malamai. Jinin da aka hana shine jinin da za a yanka sai jinin ya riƙa taruwa sai a tara, kamar yadda da suke yi. Yanzu ma ana yin irin wannan, sai a daskarar sai a tara jinin. Duk irin wannan Allah ya haramta. Wa lahmal khinzir, da naman alade. Shi naman alade Allah ce lahm, naman. To amma ya hana, ya haɗa dukkan alade ne. Saboda ya nuna kyamarsa ne, za ka ci naman alade. Ba sai an ce alade ban aka ce nama. Don haka kitsen alade ma ya shiga ciki. Kayan cikin ma duk da shi ba nama ba ne, shi ma ya shiga ciki.
Gandansa ma ta shiga ciki, in akwai fatar gandan, ai shi ma ba nama ba ne. To haka kaga ya ce laham ka ce banda ganda, duk ya shiga ciki. Shine lahmul khinzir. Abin da ya halatta a jikinsa kadai shine gashinsa. Duk abin da bai haɗu da inda rai yake ba, an gane? So gashinsa da sufinsa, wannan duk ana iya tara shi a yi amfani da shi. Amma daga kan nan, daga kan fatar har ya ko ina a jikinsa, dukkansa bai da amfani. An fahimta ko? Waɗannan abubuwan guda uku dukansu an haramta da wa ma uhilla bihi li ghairillah, da abin da aka ambaci sunan wani Allah a kai. Shine duk abin da aka yanka, ko da abin da aka halatta ci ne, idan ba a kira sunan Allah ba lokacin da za a yanka, kar ku ci. Ha kuma idan aka kira sunan Allah aka haɗa da wani, shi ma kar ku ci. Shi yasa Allah ce li ghairillah. In aka haɗa sunan Allah sai kuma aka ce da wane ma, ko aka ce Allah albarkacin wane a wajen yanka, a'a, sai dai Allah, Allah, Allah kawai. Fad'ullaha mukhlisina lahu din. Shi Allah kaɗai ake kira. An fahimta? Idan zaka tuna wani yana da girma, shi ma in ya zo shi ma Allah yake kira. Zaka kai ma ka kira Allah kawai. In aka yanka ba da sunan Allah ba, ko aka yanka da sunan Allah amma kuma don wani abu daban, ba wai don a ci ba, don wani abu daban wanda shi kuma yake da alaka da aƙida, to shi ma malamai sun ce ba za a ci ba. Ina so a gane nan sosai. Da wannan dalili ne yasa Sheikhul Islam bin Taymiyyah a cikin Iqtida'us Siratal Mustaqim da al-Imam Malik ibn Anas suka hana cin abincin Kirsimati na wanda aka yanka nama don Kirsimatin. Ina fata ana fahimta. Da yawa daga cikin malamai sun tafi akan wannan ne saboda an ce ma uhilla bihi li ghairillah, abin da aka yi shi ba don wani Allah. Don wani Allah. Don haka idan akwai wani biki na wani abu a cikin kafirci, sai aka yi yanka don wannan bikin, wanda kuma shi wannan abun kafirci ne, to an yi yankan don shi ne ba domin Allah ba. Ina fata an fahimta. Ibnu Abi Shaiba a cikin Musannaf ya ruwaito cewa daga Nana Aisha cewa idan Ahlul kitabi suna biki ko majusawa suna biki, zaman tare yasa suka baka abinci, zaka iya ci, suka baka biskit zaka iya ci, suka baka kuɗi zaka iya karɓa, suka baka komai zaka iya karɓa, amma banda ma uhilla bihi li ghairillah, banda abin da aka yanka don bikin, aka danne aka zubar da jininsa don bikin. Kuna fahimta da kyau? Haka idan Ahlul kitabi aka zo bikin Kirsimati ko wani abu, sai ya je siyo nama a kasuwa, wannan naman uhilla bihi li ghairillah? A'a, to in ya dafa abincin Kirsimati zaka iya ci. Kaga min babu aula in ya baka shinkafa da mai da yaji, min babu aula in ya baka kifi, min babu aula in ya baka biskit, min babu aula in ya maka transfer kuɗi kaga alert. Fakuluhu hani'an mari'a. Amma idan aka danne aka yanka saboda ana bikin yau ne Allah ya haifi wani, ya kamata hankalinka ya zo cewa wannan abun zaka iya cin abun da aka yanka. Wannan shine asalin ma uhilla bihi li ghairillah. Shine Nana Aisha ta fassara, shine Abdullah ibn Abbas ya fassara, shine Abdullah Ibn Umar ya fassara. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da waɗansu cikin magabata suka ɗora akan wannan. An fahimta? Wanda kuma ya ce shi sai ya ci, ku bar shi ya je ya ci. Wanda duk ya ce shi sai ya ci, ya je ya ci. Menene abun daɗi a cikin wani abincin wane ne ɗin, balle har ka ce dole dole kai sai an ci, sai an halatta? Je kai ta ci. Ina fata an fahimta. Wa ma uhilla bihi li ghairillah. Waɗansu malamai suka ce a nan idan za a yi biki na bid'a sai aka yi yanka. Kamar menene bikin bid'a? Shi ɗin dai. To sai aka yi yanka domin sa shi fa. Sai suka ce wannan ba a yi shi don kafirci ba, an yi don bid'a ne. Don haka shi zaka iya ci. Ina fata ana fahimta da kyau. Bid'a ne yin bid'ar, bid'a ne yin yanka don bid'ar. To amma kai kuma cinsa ba bid'a ba ne. Ina fata an fahimta. Hakan aka baka, in ka ga dama, in kana so ka ci, kana iya ci, saboda ba kafirci ba ne, kuma ba sunan wani aka kira ba da za a yanka, sunan Allah aka kira. An gane bambancin?
Sa'annan waɗannan abubuwan da aka haramta duka sun haramta a gare mu ne mu, amma bisa ga zance mafi rinjaye ba su haramta ba ga dabbobi. Shi yasa don akwai mushe sai ka jefa wa kifi. Mutane suna yawan tambayan wannan. Yana kiwon kaji, yana kiwon kifi, sai kaza ta mutu, shin ana iya jefa wa kifi? Eh, ana iya jefawa. Allah ce inna ma harrama alaikum, bai ce ala kifi ku ba. Ku ne aka haramta wa, don haka kifin ku zai iya ci. Kun gane wannan karatun? Da kwanakin baya da wasu suka yi ta tambaya akan an baiwa saniya giya, ko? Aka yi ta rigima a kai. Duk wani abin da aka haramta, inna ma harrama alaikum, haka ku ne aka haramtawa. In aka ba ta ita, ai ba haramta mata shan giya ba. In ta sha giya za a mata bulala 80 ne. Haka kai da ka bata, kai ne kai laifi. Inda babban laifin yake shine ya kai ka samu giyar. Yin giya haramun ne, siyo giya haramun ne. To nan shine inda haram din yake. Ba wai bawa kazar ka giya ba, ba wai bawa saniyar ka giya ba. Kuna fahimta? Yawwa, amma idan saniyar ka zo ta samu giyar kyauta ta sha, ta bugu, sai ka jira in ta farfado, sai ka yanka ta, ka danna, sai ka ci abinka, baka ci giya ba. Ina fata an fahimta da kyau. Yawwa. Malamai suka ce idan dabba tana cin najasa, kamar tana cin mushi, to sai zama cin wannan abun na najasa yayi yawa a jikinta, to wannan shi ta zama aljallala. Hukuncinta shine bata haramta ba, amma sai a barta zuwa wani lokaci wanda ba ta cin wannan ƙazantar, ta fara cin abu na halal zuwa wani lokaci. Shi yasa a cikin abincin kifin da ake yi, idan ana haɗawa har da jini masfu, wannan duk za a iya yi, tunda ai ana ba wa dabbobi ne, ana ba wa kifi, ana ba wa, ana yin abincin kaji, wannan duk ba shine haramcin ba. Ana fahimta? Amma idan dabba tana cin abu na najasa har ya zama da shi ne wato ta ƙosa, abin nan, ta ƙoshi, ta yi mai, to sai a dakatar da bata zuwa wani lokaci, ta yadda ta ci abu na halal mai tsarki, shi kuma ya bi jikinta ya wanke wancan, shikenan sai ka iya cin abinka. Ina fata an fahimta. Akwai sauran karatu, famanidturra ghaira bagin wala ad, wanda karatu ne mai muhimmanci akan babin lalura, da lalura da iyakacinta, da inda lalura take iya zama lalura, da inda lalura ba lalura ba ce. Wannan dukan Allah da sai Allah kai mu karatu na gaba. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.